Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni musamman a gasar cin kofin zakaru, inda a nan kan fa an yi ba ta kashi aka murza wasanni, kuma tuni jerin ƙungiyoyi da suke dangana zagayen dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a gasar ta cin kofin zakaru suke karuwa. Tuni muka ga Bayern Munich kamar yadda ka sani a ranar Talata tare da PSG sun dangana zagaye na gaba. Ga yanzu Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City dukkaninsu su ma sun bi sahun jerin ƙungiyoyin da suka bi wannan gasa na cin kofin zakaru zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe kwata final, yayin da za mu dubi jerin wasanni musamman karawar Madrid din da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, sai wasa da Manchester City ta casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Copenhagen a gasar ta cin kofin zakaru. Zamu dangana gasar Europa ko shakka babu, dan nan ma akwai wasanni da za a murza, musamman karawar Liverpool a wato wannan gasa na cin kofin Europa, a yunkurin da Jurgen Klopp yake na ganin cewar fa shi ma ya tsira da manya-manyan kofuna a kakarsa ta ƙarshe da zai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai baki ɗaya tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su a gasar cin kofin zakaru da ma gasar Europa, yayin da muke ɗauke da bayanai a musamman Manchester United. Mun ji bayanai daga bakin Ole Gunnar Solskjaer, tsohon mai horas da 'yan wasan Manchester United, bayanai da yi da dama. Za mu dubi waɗanda za mu iya duba a cikin wannan tattauna insha Allahu, da rahotanni da ke alakanta ƙungiyar ta Manchester United da kan sabon mai horaswa, yayin da makomar Erik ten Hag take ƙasa take dabo a cikin ƙungiyar ta Manchester United. Za mu dubi bayanai daga Chelsea nan ma kan makomar mai horaswa Thomas Tuchel a daidai wannan gabar. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu faro daga wasanni da aka murza a gasar ta cin kofin zakaru a wato ranar Laraba. Karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City da Copenhagen. Dama mun yi tsammanin City za ta casa Copenhagen kamar da ta yi a wasan farko. Ni abin da ya dame ni shine wai wannan Copenhagen din su ne wanda ake ta hayaniya, suka yi ta fafutuka da Manchester United a rukuni guda, da ƙyar United ta samu nasarar ɗiban maki uku a kansu. Sun je filin wasa na Copenhagen sun yi ta gwagwarmaya, gashi yanzu Manchester City cikin kwanciyar hankali da rufin asiri suka casa Copenhagen har ci shi da gida da waje, kowane wasa 3-1 3-1 aka musu. Abin akwai abin mamaki a ciki wanda ya nuna maka irin matakin da Manchester City take da kuma irin matakin da Manchester United take. Dan City bata wani sha wahala ba ma a wannan wasa, tun mintuna 5 na farko Manuel Akanji ya taɓa zare shikenan. Daga nan kan su ma karan kansu Copenhagen din sun san cewa wasan ya riga da ya ƙare. Cikin kwanciyar hankali kawai City ta yi abin da ya kamata ba tare da ɓata lokaci ba. Daga wannan ƙwallo na Manuel Akanji, shi ma Julian Alvarez ya taɓa zare, sai Erling Braut Haaland, wanda shine ma iya cewa dole akwai dogon jawabi a kansa a cikin wannan wasa, saboda ɗan wasan yana taka rawa gaskiya a gasar cin kofin zakaru, da yinsa yana kan daho, yana taka rawar gaban hantsi ko shakka babu. Dan idan ka dubi lambobin da Erling Braut Haaland yake da su a gasar cin kofin zakaru, gaskiya zaka sha mamaki. Na ɗan wasan yana da ƙwallaye 41 cikin wasanni 37 da ya murza, inda a wannan kaka da yake murza leda shine kakarsa na biyar a gasar cin kofin zakaru. Kuma yanzu haka da ake magana da kai, ɗan wasan ya shiga cikin jadawalin 'yan wasa 20 na farko wanda suka fi zura ƙwallo a gasar cin kofin zakaru. Ɗan wasan yana taka rawa a wannan gasa ko shakka babu, kuma yana yunƙuri na ganin cewa ya ci gaba da tallafa Manchester City ta kare kambunta a wannan gasa na cin kofin zakaru gaskiya. Dan dama yunƙurin su guda ɗaya shine na ganin sun kare wannan kambu nasu, tunda shine abin da Pep Guardiola ya kudura a ransa na ganin cewa City ta kare wannan kambu nata. Amma zan so in ga da waye za su kare wasan su na gaba a zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe kwata final. Duk da a kakar ta gabata gaskiya sun yi barna wa manyan ƙungiyoyi irin su Real Madrid, irin su Bayern Munich, amma wannan karan zan so in ga da wane ne Manchester City za ta fafata. Dan har yanzu ba mu samu wata ƙungiya da zaka ce ƙarfin su bai zo ɗaya da irin jerin ƙungiyoyi da suke dangana zagaye na gaba a wannan ƙasa ba. Tunda yanzu ana lissafin Real Madrid ne da Manchester City karan kanta da kuma PSG, duka su ne suka dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Dan wasa Erling Braut Haaland ya shiga cikin jerin 'yan wasa Harry Kane da Kylian Mbappe, wanda duka sun zira ƙwallaye a wasannin da aka murza a ranar Talata, inda su ne suke fafutukar lashe takalmin zinari a ƙarshen wannan kakar da ɗan wasan da ya fi zira ƙwallaye a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Pep Guardiola ya canje-canje daban-daban a cikin togarsa, har mutum bakwai ya canja a cikin togar 'yan wasa da suka doke Manchester United, amma gashi duk da haka City ta kawo sakamakon da ake buƙata, ta kuma tsire da mutuncinta, ta shiga zagaye na gaba ba tare da sanya ruwa a cikin zukatan magoya bayan ta ba, duba da cewar fa ƙungiyar ta Manchester City ita ce ke riƙe da kambun wannan gasa ko shakka babu. Babu wani dogon jawabi, City ta yi abin da muke tsammani, shikenan ta shiga zagaye na gaba. Amma za mu yi dakon da waye Manchester City za ta murza leda a zagaye na wato dab da na kusa na ƙarshe kwata final a turance a gasar ta cin kofin zakaru a kakar wasa ta bana da muke ciki.
Kazalika a gefe guda ita ma Real Madrid filin wasan ta na Santiago Bernabeu a nan kan an buga ƙwallo sosai, ina ga maka an yi ba ta kashi sosai. Duk da cewar a farkon wannan wasa zuwa ina ga minti 60 ko 70 da Vinicius Junior zura ƙwallo, wasan gaskiya ta ɗaure sosai. Dan babu wani harin zura ƙwallo da aka kai na musamman a wannan wasa, musamman mintuna 45 na farko, wanda mun ga wannan mintuna 45 na farkon yadda wasan ya kasance, babu wasu hare-hare, babu wani ba ta kashi da aka yi, kawai dai an buga ƙwallon ne har aka tafi hutun rabin lokaci. Amma duk da haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig ta kai hare-hare, kawai hare-haren ne ba su da kyau. Kuma abin da zai baka mamaki shine wannan ƙungiya a gasar cin kofin Bundesliga tana zira kwallaye, tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da suke taka rawa tunda a mataki na huɗu take a teburin gasar Bundesliga. Kai wasan ta na baya ma nasara ta samu har da ci huɗu, amma ta gagara zira ƙwallo guda ɗaya a ragar Real Madrid duk uban damamakin da suka samu da hare-haren zira ƙwallo da suka kai. Wasanni biyu duka sun kai harin zira ƙwallo 34, amma ƙwallo ɗaya kacal suka zira a ragar ƙungiyar ta Real Madrid. Kuma a cikin wannan hari ƙwallo da suka zira ma ɗan wasan baya ne dasa wannan ƙwallo da ka, tunda ƴan wasan gaban sun gagara. Duk kawai shiru kake ji mallam, sun gagara taɓuka wani abin kirki guda ɗaya da zaka gani ka yaba musu a cikin wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma fa ɓangaren Real Madrid abin da ta saba nan ma ita ma shine kawai abin da ta yi, dan nagartar ƴan wasan ta dama shine ke ceton ta mafi akasarin lokuta. Madrid ban sani dama ba wani salo ne takamaimai zaka ce suna da shi kamar yadda Manchester United suke, Manchester City ka abubuwa suke, ko Arsenal zaka ce ga abin da za su fito, a su ba ruwansu, kawai za a zuba waɗanda suka iya ne su je su nuna iyawansu shikenan. Kuma abin da ya fara a wannan wasa kenan. Wallan da Vinicius Junior wannan nagarta ne kawai na ƴan wasa ya fito ƙarar a fili ya yi tasiri, wanda ya sun nuna maka cewa sun iya ne kawai, ba wani dogon jawabi ake so ko ɓata lokaci ba. Kuma bayan wannan ƙwallo da Vinicius Junior zira sai wasan ya buɗe gabaki ɗaya, duk da cewa wannan ƙwallo gaskiya ilimi yayi yawa a cikinta, dan daga karɓan ƙwallon da Toni Kroos yanda ya lissafa abun ya ɗauki wannan ƙwallo da ƙungiyar ta RB Leipzig take ƙoƙarin ba raba a tsakanin ƴan wasanta suka fita ba Bellingham, Bellingham ma sai da ya tsaya ya nazari babu hanzari ya lissafa abin ya ga yanda zai kasance kafin ya sallami Vinicius Junior, shi kuma ɗauka ɗaya kawai zira wannan ƙwallo a raga. To tun bayan wannan ƙwallo sai wasan ta buɗe gabaki ɗaya, aka ta kai hare-hare daga sassa daban-daban. Lunin mai tsaron ragar Real Madrid ya yi ƙoƙari ko shakka babu ya tare gida. Antonio Rudiger shi ma ya yi taka rawar sa yadda ya kamata, ya yi aikin sa na tare gida ko shakka babu. Amma a ƙarshe nagartan 'yan wasan Real Madrid ƙwarai ko shine cece su a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig. Sun samu nasara, sun samu nasara shikenan. Kawai bayani kenan. Ƙwallon wasan sa na farko ma da RB Leipzig din, kaga RB Leipzig ta fi riƙe ƙwallo, ta fi yin komai, amma a ƙarshe me ya faru? Nagartan 'yan wasan Real Madrid, wannan ƙwallon da Brahim Diaz din ya zira sai wanda ya iya kawai zai iya zira ta. To gashi a wannan kara ma Real Madrid din kusan abin da ya faru kenan, ta samu ta doke ƙungiyar ta RB Leipzig, ta shiga zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu. Nagartan 'yan wasanta da tasirin su shine abin da ya tallafa mata wajen ganin cewa fa tabbas ta shiga cikin wannan wasa ta kuma samu nasara. RB Leipzig a iya cewar mai horas da ita ya gama yin abin da zai iya, dan abin da mai horaswa zai iya kenan kawai ya kai ku gaban akwatin yadi na 18 shi kenan ya gama nasa. Duk wani abu da zai faru bayan nan iyawan 'yan wasa ne, kuma ko shakka babu 'yan wasan ƙungiyar ta RB Leipzig sun ba da kunya. Ni tun a farkon wannan wasa dama da na ga tawagar Real Madrid, na ga jerin 'yan wasa da Carlo Ancelotti ya ɗiba wanda za su fara wannan wasa, gaskiya abin ya ɗore min kai. Dan na ji mamaki da na ga yanayin da suka fito da jerin ɗan wasan tsakiya da dama, kuma aka saka Jude Bellingham kusan a a gurbin lamba 9 da zai murza leda wajen ganin cewa ya zura ƙwallaye wa Real Madrid. A ƙarshe mai faru, Jude Bellingham ya zama da kusan minti 45 na farko gaskiya an cire shi a wannan wasa ne gabaki ɗaya ya fita daga cikin wasa. Kawai dai an buga ƙwallon ne shikenan. Amma yaya da aka dawo? Kaga yadda Carlo Ancelotti ya sauye sauye, kuma shigar Rodrigo ya tallafa ƙungiyar, shigowar Luka Modric ma a wani mataki ya tallafa ƙungiyar, kuma dama abin da suke tsammani kenan daga ɗaya daga cikin gogaggun 'yan wasa a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid, kuma ya shiga cikin filin wasa ya ba da wannan sakamako ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan wasa da suka murza. Sai dai Alasan barka kawai Real Madrid ta yi abin da ya kamata, ta kuma shiga zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe kwata final a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan gabar. Malam mu tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kai muna nan a Madrid akwai bayani kan dan wasa Jude Bellingham, amma kafin sannan mu ji shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne fa wanda yake ƙara jaddada maka cewa a kodayaushe duk wani matsala da kake fama da shi, in dai wai matsalar rashin lafiya ne, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka jaddada musu damuwarka domin ganin cewa ka samu ka karɓi magani na musamman kuma ka murmure daga kowane irin cuta da kake fama da shi.
Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama maka sauƙi dangane da jerin cututtuka kowane iri, musamman idan har kana fama da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ciwon da mata suke fama da shi wajen al'ada, ko kuma ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Musamman idan ka mallaki maganin su na an duka zaka samu sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka, har ma da wasu cututtuka wanda ban lissafo ba a daidai wannan lokaci. Ka mallaki wannan magani ka kuda amfani da shi, kai ma ka shiga cikin jerin masu cewa sai dai su ba da labari, kuma in sun ba da labarin mutane ba za su gamsu da abin da za su faɗa ba, sai waɗanda suka yi amfani da shi ne za su gane irin bayanin da suke, saboda nagarta da kuma tasiri da rawar da wannan magani zai taka maka na mi'aniyu idan har ka mallake shi. Ba ma a nan shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya tsaya ba, akwai maganin Red Lion a wannan shago. Wannan magani ne na ƙarfin maza, magani ne na duk namijin da ya mallake shi tabbas zai taka masa rawa wajen ganin cewa ya bashi abin da yake buƙata a daidai lokacin da ya kamata. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wannan magani na Salimi Aliyu magani ne mai matuƙar amfani, kai ma za ka iya mallakansa domin ganin cewar ka samu abin da kake buƙata. Akwai maganin wato hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, magani ne na hawan jini ziryan. In dai kana fama da matsalan hawan jini ka sha wannan magani za ka samu sauƙi insha Allah. Ga maganin kansa a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, cutar kansa wanda ake shan wuya wajen samun maganin ta, akwai maganin ta a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Akwai maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, shi ma magani ne mai matuƙar amfani ga tasiri wanda idan kai amfani da shi zaka zo kai godiya. Akwai maganin ulcer, musamman yanzu da ake tunkarar watan Ramadana, in kana fama da matsalar ulcer ka je ka wannan magani kai amfani da shi, zaka zo kai godiya kuma zaka ce a ƙara maka insha Allahu, saboda nagarta da kuma amfani na wannan magani ko shakka babu. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine zaka iya lalubar sa akan 08025307274 ko kuma 07033773112 domin ganin cewar fa ka mallaki magunguna masu nagarta da kuma tasiri a wannan shago. Kana fama da matsalan basir ne, dan Kano mane ko mai tsiro, je ka shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Ko kyanda kake fama da shi, ka je shagon Ana Ruwa. In dai suna abin wai cuta ne wanda za a sha masa magani, je ka shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka, in Allah ya yarda ba za ka yi nadama ba. A gefe guda, a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya tabbata cewa dan wasa Jude Bellingham na Real Madrid tabbas zai rasa karawar wasanni biyu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, bayan hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya ta tabbatar da cewa an dakatar da wannan dan wasa sakamakon jan kati da ya karɓa a karawar Madrid da Valencia. Wannan jan kati kuma ya biyo bayan rashin da'a da ya nuna wa alƙalin wasa a daidai lokacin da aka karkare wannan wasa, kamar yadda bayanai daga bakin ita wannan hukuma suka tabbatar kan dan wasa Jude Bellingham. Wasanni biyu da ke tafi na Real Madrid a gasar La Liga babu Bellingham babu kayansa. An ci taron dan wasa Jude Bellingham euro 600. An ci taron ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid gabaki ɗaya euro 700 saboda rashin da'a da 'yan wasan da suka nuna a daidai lokacin da aka karkare wannan wasa. Dama na gaya muku babu abin da zai faru da Gil Manzano, kuma ba abin da ya same shi. Gashi sai Jude Bellingham ne karɓi dakatarwa na wasanni kuma aka ci taron kungiyarsa. Warai ko da gaske. Dama duka ne banza ce. Mun ga muku dama wannan bayanin da ake duk na wani alƙalin wasa wa ya mutu duk shiriri ta ne. Ba abin da zai same shi saboda me? Ya hura abin da ya gani ne kuma ya hura abin da yake so, saboda me? Ake alƙalin wasa ne. Alƙalin wasa kuma sai abin da yake shine za a wasa. Yana da damar da zai duk abin da yake so in dai ba karya ka'ida ba. Kuma a ka'ida dama babu inda aka faɗi cewa a Gil Manzano bai isa ya busa tashi a wasa ba a lokacin da ya ga dama. Kuma ya hura tashi an wuce wajen. Shikenan yanzu kan magana riga da ya kare, tun daga shi ka samu tabbaci daga bakin hukumar gasar, wato hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya na dakatar da Bellingham. Kuma baka ji hukumar ta ce ga abin da aka yi wa alƙalin wasan Gil Manzano ba, babu abin da za a masa kuma. Ta zauna ta faru ta ƙare, babu wani abu da zai faru ko shakka ba. Mu tsallake Real Madrid a daidai wannan lokaci mu dangana gasar cin kofin Europa, amma kafin sannan akwai bayanai da suka fito daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Mai horar da ita Thomas Tuchel wanda ke shirin barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasa ta bana kafin wasa da suka murza a gasar cin kofin zakaru da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lazio. A daidai lokacin da yake tattaunawa da 'yan wasa na ƙungiyar ta Bayern Munich yake ba su ƙwarin gwiwa saboda yana so ya nuna zuciya, yana so nuna musu cewar su dage su abin da ya kamata. Tsabar ransa ya ɓaci yana jawabi, an ce ransa ya ɓaci har yadda ke kofan ɗakin canjika na ƙungiyar ta Bayern Munich har sai da ya karya babban yatsansa. Kai alhajin Allah. Zuciya kenan ake magana a daidai wannan lokaci. An bai ya karya babban yatsansa a lokacin da suke shirin tunkarin wannan wasa, kuma bai ji kunya ba tun da gashi ƴan wasan nasu sun bashi abin da yake buƙata. Sakamako dama ake so a shiga zagaye na gaba kuma an shiga. Kwarai ko da gaske bayan ta samu abin da yake buƙata, Tuchel shi ma ya samu abin da yake so.
Saboda ba bai karya babban yatsarsa a banza ba. Mu tsallake waɗannan bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, mu shiga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da take shirin tunkaran sa wato Sparta Praha a gasar cin kofin Europa a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta shiga wannan wasa ne inda za ta dangana ƙungiyar ta wato Slavia Praha da misalin ƙarfe 6:45 domin tunkaran junansu a wannan wasa. Sparta Praha a wannan kakar fa tabbas tana ƙoƙari, musamman idan kai la'akari da irin gwagwarmaya da ta shiga. Da tun a farin farko ta rasa gurbinta na gasar cin kofin zakaru inda Dynamo Zagreb ta doke ta. Daga nan ta dangana gasar Europa. A gasar Europa yanzu ta zo ta karkare a mataki na biyu, ta shiga wasanni na wato da za a buga domin ganin cewar an samu jerin ƙungiyoyi da za su haɗe da ƙungiyoyin da suka shiga zagaye na 16 suka ƙare a na farko, kuma ta samu ita ma ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Galatasaray. Galatasaray da aka yi ta fafutuka da ita a gasar cin kofin zakaru a rukunin Manchester United. Galatasaray wannan ƙungiyar ne wanda take saman teburi a gasar cin kofin League na ƙasar Turkiya. Ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sparta Praha ta doke domin ganin cewar ta dangana wannan zagaye na gasar cin kofin Europa. Tabbas wannan ƙungiya ne wanda zaka iya cewa suna ƙoƙari. Dan suna yunkuri ne a halin yanzu na ganin cewa sun shiga gasar cin kofin Europa zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe quarter final karo na biyu a tarihin ƙungiyar. Ƙungiyar ba a doke ta ba a gida tun wato wata da watanni da suka gabata, dan yanzu tana lissafin wasanni 15 ne ba a doke ta a gida ba. Ita ƙungiyar ta Sparta Praha. Jan aiki ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wanda tuni ta lashe gasar cin kofin Carabao ta kuma shiga zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a gasar cin kofin FA, take gasar cin kofin Europa kuma take saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Liverpool matsalanta a wannan matakin shine ba ta ƙoƙari a wajen gida. Wasanni da ta murza a wajen gida a gasar cin kofin Europa guda 11 duka an doke ta a cikin su kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Liverpool a wannan matakin ba tabbas ta lashe wasannin da guda shida da suka gabata a jere. Amma duk da raunukan 'yan wasa a haka Jurgen Klopp ƙungiyarsa bata gajiya ba, ta ci gaba da taka rawa wajen ganin cewa ta samu abin da take buƙata. Tun watan Satumba, Slavia Praha ƙungiya ce wanda ba a zira mata ƙwallon da ya wuce ɗaya a filin wasan ta na gida ba. Aiki fa yana nan ji a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda ta san cewar Manchester City tana jiran ta ƙarshen mako mai zuwa. Yawa wannan kuma na iya kasance abin da zai ɗauke hankalin Jurgen Klopp ya rage wasu daga cikin 'yan wasansa domin ya shirya tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Amma bayani guda ɗaya shine kowace ƙungiya idan ta fahimci cewar kowane wasa yana zuwa ɗaya bayan ɗaya ne, Jurgen Klopp na iya kasancewa mai horaswa da zai amfani da 'yan wasan da suka dace a wannan wasa kuma ya amfani da 'yan wasan da suka dace a wasa da Manchester City domin ganin cewar sun samu nasarori a duka waɗannan wasanni biyu kuma sun ajiye fatansu na lashe kofuna huɗu a wannan kakar akan gaba. Muhammad Salah ya dawo atisaye, tuni ya dawo atisaye kuma an bayyana cewa yana shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta wato Manchester City a gasar cin kofin zakaru. Kwarai kuwa da gaske, dan wasan da yake da ƙwallaye 19 a wannan kakar da tallafi da ya bar aka zura ƙwallaye 9 a gasar cin kofin Premier, gasar cin kofin Carabao da duka sauran gasanni har gasar cin kofin Europa da ya murza ƙungiyar ta Liverpool wasa. Dawowansa tabbas zai kasance ci gaba mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din a daidai wannan lokaci. Wannan wasa dai za mu jira mu ga yadda zai kasance da misalin ƙarfe 6:45 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi a gasar cin kofin Europa. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Na ga muku magoya bayan Arsenal suna ta ƙara fitowa. Sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sabo wanda za mu rantsar da shi a daidai wannan lokaci shi ya saka mana data ma. Kwarai da gaskiya sa data mai kauri ya ce ai bayani kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a kuma ci gaba da kawo sharhi a kodayaushe dangane da Arsenal a daidai wannan lokaci, kuma shine sabon sarkin yaki wanda shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal ya sahale masa a daidai wannan gabar. Dama ni na san na iya yanke ɗanyen hukunci ba ma abin da ya dame ni. Alhaji Mustapha ya zo yana ta gaya min wani ne waye ya ce min in yi kaza, wane ne kaza da kaza, na ce masa a'a. Ni na sani dama zan iya yanke hukunci a ta rikici ba ruwana. Zan yanke hukunci ko me zai faru ya faru, amma ƙarshe za a zo a sulhunta. Kwarai kwa da gaske kuma gashi wannan ma na yanke hukunci na kuma ana nan ana buga ta kuma za a sulhunta a ƙarshe, ni na sani. Yau haka ne ƴan Manchester United na yanke hukunci na kuma gashi sai buga rikici aka yi da ƙarshe aka zo aka sulhunta magana ya ƙare, kuma nan ma za a sulhunta. Kwarai kwa da gaske sarkin yaƙin Arsenal muna godiya da saƙonka kuma muna godiya da data 100%. Isa mai faci mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal suna nan a gefe guda suna zaune. Ina Usman Ibrahim Titi ne kan mutanen jihar Kalaba. Usman Ibrahim ya kira ni a waya, ni ban ma san me nake ba lokacin da ya kira ni ya aka yi ma ban sani ba sai Allah. Kawai sai sakonsa na gani. To muna godiya 100% da rawar da kowa ke taka a wannan shafi. Babu abin da za mu ce sai dai mun ce mun gode, Allah ya saka da alheri. Amma in Arsenal na san yau zai wuya su mun godiya. Saboda wannan labari da na kawo gaskiya ba kowa ba ne zai maraba da shi.
Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Mikel Arteta, an bayyana cewar Barcelona ta tuntuɓe shi. Saboda me? Deco, daraktan ƙungiyar ta Barcelona, tare da shugaban ƙungiyar Joan Laporta, dukkansu suna san mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Saboda ya zo ya taka irin rawar da ya taka ƙungiyar ta Barcelona kamar yadda ke takawa Arsenal a wannan matakin. Kontragin Arteta zai kare Arsenal shekara ta 2025. Har yanzu dai babu wani tattauna da zaka gani ka ce gashi nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana yi da mai horaswa Mikel Arteta. Amma ni abu ɗaya da na sani da kuma nake ji a jikina shine zai yi wuya Arteta ya bar Arsenal cikin sauƙi haka gaskiya. Zai wuya in ma zai bar Arsenal ba yanzu ba, akwai abin da suke so su cimma tare da wannan mai horaswa shi yasa. Ina ganin idan har Mikel Arteta bai kasance mai horaswa wanda zai irin zaman da su Sir Alex Ferguson da su Arsene Wenger suka yi a jerin manyan ƙungiyoyi a gasar Premier ba, gaskiya to Arsenal ba ta da wani mai horaswa wanda a nan kusa zai irin wannan zama ƙungiyar kuma ƙungiyar ta samu nasara. Mikel Arteta har yanzu matashin mai horaswa ne in kai la'akari da sauran masu horaswa irin shekarunsu, shi za a iya cewa matashi ne yanzu ke tasowa. Amma tasowan da yake wani irin tasowa, irin tasowan da wasu a lokacin da suke farfadowa suke fara tarihinsu na horaswa ba ƙungiyarsu ba su taka irin rawar da ƙungiyar Mikel Arteta take taka a wannan gabar ba. Wanda hakan ya saka shi a ɗan mataki gaba kaɗan, dan in ya ƙara girma a cikin harkar, ya ƙara fahimtar yadda harkar take, ƙara samun gogewa, za a yi rikici da shi na sani. Dan ko Pep Guardiola a wani mataki sai ya ji tsoronsa, ko yanzu ma yana jin tsoronsa saboda ya san menene yake zuwa ke dawowa a cikin togarsa. Yana ganin irin abin da yake kuma yana yaba masa a wasu lokuta idan har ya samu daman tattauna da manema labarai kan togar Arsenal da mai horaswa. Abin da za mu jira mu gani kawai shine shin Barcelona za shi ko ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, amma zai wuya ya je Barcelona gaskiya. Zai wuya. A Barcelona an bayyana cewa ta tattauna tare da tsohon mai horas da 'yan wasan Bayern Munich Hansi Flick. Dan an bayyana cewa shine mai horas wanda suka tattauna na musamman a kwanakin baya bayan nan domin ganin cewa ya dangana Barcelona ya karɓi aikin horas da 'yan wasan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Raunukan 'yan wasa a Barcelona abu ne wanda ya kasance matsala a cikin tawagar ƙungiyar. Kamar yadda ka sani wasan su da ya gabata Frenkie de Jong da Joao da wato Pedri sun samu rauni. Raunin waɗannan 'yan wasa guda biyu ne yasa ake lissafin cewar da yiwuwar ɗan wasa Joao Cancelo zai samu ƙarin dama da kuma kwanciyar hankali na ganin cewar shi ma ya samu damar shiga tsakiyar fili yana tallafa 'yan wasan tsakiya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona domin ganin cewar sun samu nasara. A cewar rahotanni da suka fito daga cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona kan ɗan wasa Joao Cancelo, wanda har yanzu babu wani ba'asi da ya fito daga bakin Barcelona kan makomar wannan ɗan wasa tare da Joao Felix gabaki ɗaya. Leandro ɗan wasa wato Ferran Torres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona an bayyana cewa har yanzu ba bai fara atisaye tare da tawagar 'yan wasan Barcelona ba. Kuma ɗan wasa Ferran Torres zai sakarawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wataƙila sai dai iya kasance a shirye domin tunkarar Napoli, amma banda Mallorca a ƙarshen mako mai zuwa kamar yadda bayanai daga ƙungiyar ta Barcelona suka tabbatar. Ga dai wani labari mai daɗi kan Barcelona wanda ke tabbatar da cewa ɗan wasa Pedri ɗan wasa ne wanda ya ji daɗi sosai lokacin da aka tabbatar da cewar ba wai rauninsa na baya ba ne ya samu matsala. Ya ji daɗi da aka bayyana cewar kuma raunin da ya samu sabo ba mummunan rauni ba ne wanda zai ɗauke shi lokaci na jinya. Aka bayyana cewar Barcelona tana da fata 100% cewar ɗan wasa Pedri zai kasance a shirye domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Gwamma dai dawo gaskiya, saboda kar su yi bikin ban kwana wa Xavi Hernandez bai ce babu 'yan wasa. Dan wannan wasan na ga Madrid a bata ɗaga wa Barcelona kafa ba gaskiya akwai damuwa. Kwarai ko da gaske kuma za su zo su yi wannan bikin ban kwanan fa. Billahi lazi na san halin su, ba wani cikakken mutunci ne da su ba sai su wulaƙanta ku. Dan haka ku samu jerin ɗan wasan ku ku fita a goga kafaɗa. A buga ƙwallo da gaske da gaske, kada kuskura ku yi wasa. Kwarai ko za mu jira mu ga shi ma Frenkie de Jong wanda ake ciwon raunin sa makonni 4 zuwa 5 ko 4 zuwa 6 zai shafe na jinya kafin ya dawo cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Mu tsallake bayanai daga Barcelona mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ole Gunnar Solskjaer ya yi bayani. Kwarai ko da gaske Ole Gunnar Solskjaer ya ba da ba'asi dangane da abubuwa da dama. Ole Gunnar Solskjaer ya yi magana dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kan ɗan wasa Cristiano Ronaldo, kan tawagar 'yan wasan Manchester United da ma sauran bayanai kan kasuwar musanyar 'yan wasa da ƙungiyar ta tafiyar da lamura kamar yadda ba'asi daga bakin Ole Gunnar Solskjaer ya tabbatar.
Za mu ɗauki bayanan daga kowane ɓangare ne. Za mu dubi Cristiano Ronaldo, za mu dubi furcinsa kan tawagar 'yan wasan Manchester United, mu dubi ba'asinsa kan kasuwar musanyar 'yan wasa da ƙungiyar take tafiyarwa da kuma jerin 'yan wasa da United ta yi zawarci ta gagar kawowa. Shine abin da za mu duba gabaki ɗaya daidai wannan lokaci a cikin wato bayani dangane da Manchester United da Ole Gunnar Solskjaer ya fidda, dan ya tona wasu asiri ƙwarai kuwa da gaske. Ole Gunnar Solskjaer bayanansa da suka fito sun fara ne kan ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Ya bayyana cewar kafin Manchester United ta cefano Ronaldo sai da ta tambaye shi shin yaya yana buƙata ko a'a. Ole Gunnar Solskjaer ya sa hali yake tabbas yana buƙata, amma shi kansa ya ba da ba'asin cewar a wannan lokacin hukuncin yayi kyau kuma ya dace, amma sai dai ba a samu abin da ake tsammani dangane da danganawar Cristiano Ronaldo Manchester United ba. Ole Gunnar Solskjaer ya yi magana na cewar Ronaldo ɗan wasa ne wanda Manchester United ta siyo, kuma ɗan wasa ne wanda a lokacin ya amince cewar shekarunsa sun ja, amma ya bayyana masa cewa yana buƙatar buga wasanni 4 cikin 5 a koda yaushe a jere, in ba haka ba tabbas ba zai ji daɗi ba. Kuma tabbas Cristiano Ronaldo ya samu irin wannan lamari. Edinson Cavani, kamar yadda Ole Gunnar Solskjaer ya faɗa, ya bayyana cewa shi ya fi kowa shan wahala zuwan Cristiano Ronaldo Manchester United, saboda shi aka yi ta saka a benci domin ganin cewa an ba Ronaldo abin da ake buƙata. Ronaldo ya fara wasanni ukun farko zuwansa Manchester United. A wasa na huɗu da Ole Gunnar Solskjaer ya ajiye shi a benci, shikenan aka fara tafka muhawara, aka fara fidda bayanai daga sassa daban-daban kan wannan dan wasa. Ba zan manta wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ba, ko ni na ja haushi, saboda bayan da za a ce wai kana so ka hutar da tsabirin Ronaldo a irin wannan wasa, kuma gashi aka zo aka yi barin maki, kai ka san dole ne a yi rugurugen a shari'a yi. Dole ran ba za a ɓaci. Dole kuma Cristiano Ronaldo in ba a yi nasara bai jawo shi. Solskjaer ya tabbatar da cewa sun sallami Daniel James bayan Ronaldo ya zo. Kuma tafiyar Daniel James da kuma zuwan Cristiano Ronaldo ya sa sun sauya salon wasa gabaki ɗaya, musamman a lokacin da ƙungiyar bata da ƙwallo. Shi kansa Ole Gunnar Solskjaer shi ya tabbatar da haka. Ya bayyana cewa ɗaya daga cikin dalilai kuma babban dalilin da ya sa suka cefano Cristiano Ronaldo shine yana da zuciyar buga ƙwallo, kuma suna sa ran cewa a wannan lokaci 'yan wasan su na gaba Marcus Rashford, Anthony Martial da Mason Greenwood za su koyi abubuwa da dama daga Cristiano Ronaldo, saboda a duniyar ƙwallo babu ɗan wasa irin Cristiano Ronaldo. To ka ji bayanin Ole Gunnar Solskjaer dangane da Cristiano Ronaldo, zuwansa Manchester United da zamansa a cikin ƙungiyar. Kamar yadda ya faɗa, hukunci ne wanda ya dace, amma ba a samu abin da ake buƙata ba. Amma a ɓangaren Cristiano Ronaldo shi kaɗansa a iya cewar ya ɗan taɓuka wani abin kirki kuma ya cimma nasarori daban-daban. Dan ya lashe kyaututtuka, abin da baka isa Garba Ronaldo da shi ba shine lashe kyauta. Komin kankancinsa, komin rashin yawan Ronaldo sai ya ci kyauta, kuma komin rashin taka rawar da ƙungiyar ka take, shi ba ruwansa. Zai kuma zira ƙwallaye, kuma ya zira a wannan kakar shine na biyu a cikin zira ƙwallaye na ga ko uku a gasar ajin Premier baki ɗaya. Ya yi ƙoƙari, ya zira ƙwallo sama da 24 na ga Manchester United a wannan kakar kafin ya zo ya shiga lissafin Erik ten Hag da dai sauransu gabaki ɗaya abubuwan da suka zo suka faru. Kuma wannan bayani da ya na cewar Marcus Rashford, Anthony Martial da Mason Greenwood, a iya cewar Marcus Rashford ya koyi abin da ya koya, saboda tun kafin Ronaldo zo United shine dan wasan da yake bibiya yake so ya zama irinsa. Anthony Martial kan kamanta da shi wannan ba shi da amfani, zero kenan. Shi kuma shi Mason Greenwood da ya ɗauki girman kai ya ɗora a kansa, shi da yake ganin Cristiano Ronaldo kamar abokin gabansa, ya samu matsala. Ya yi wasa da babban dama da ke da shi na ganin cewa ya koyi abubuwa da dama daga ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa, ko shakka babu. Mu tsallake wannan bayani, mu dubi sauran bayani da Ole Gunnar Solskjaer. Ole Gunnar Solskjaer ya bayyana cewa akwai jerin 'yan wasa a cikin tawagar Manchester United wanda suke kin zuwa tattauna da manema labarai kafin tunkarar wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta murza a wannan lokaci. Ya bayyana cewar Bruno Fernandes, Harry Maguire, Victor Lindelof, Luke Shaw da David De Gea duk 'yan wasa ne wanda suke so a ba su dama na ganin cewa sun dangana sun tattauna da manema labarai. Ya bayyana cewa sauran 'yan wasan tsoron fita suke a musu tambayoyi domin ganin cewa sun ba da ansa, suna tsoron wannan abu. Wannan kan mun sani ƙwarai ko da gaske, ba wannan ƙungiya, kowane ƙungiya ma tana da irin waɗannan 'yan wasa, amma dai tunda har yana da mutum biyar manya, ya gode Allah. Bruno Fernandes ya bayyana cewa tabbas tun lokacin da yake Manchester United ya fahimci dan wasan yana da abin da ake buƙata wa dan wasa ya zama kaftin ɗin ƙungiya, amma ya jaddada masa lokuta da dama na cewar a wasu lokuta yana nuna zuciya da yawa kuma yana wuce matakin da ake buƙata na yin abubuwa saboda wannan zuciya nasa, wanda wannan ko shakka babu gaskiya Ole Gunnar Solskjaer yake faɗa. Kawai shikenan, Ole Gunnar Solskjaer gaskiya faɗa kan ɗan wasa Bruno Fernandes. Amma kuma a gefe guda Ole Gunnar Solskjaer ni ga inda ya burge ni a bayanan da ya yi gabaki ɗaya.
Kan tawagar 'yan wasan Manchester United a kasuwar musanyar 'yan wasa da dai sauransu. Duk da cewa ya bayyana cewa tawagar 'yan wasan United din akwai wanda ba sa jin daɗi a lokacin da yake aiki, kuma rashin jin daɗin ya sa sun fita sun yi ta bayanai, sun fita sun yi ta ba da bayanai wa manema labarai a ɓangarori daban-daban, bayanan sirri na cikin tawagar ƙungiyar wanda ya sani, kuma mun ma mun san akwai su. Kuma dole idan United tana buƙatar ci gaba, dole sai ta ka ƙarshen wannan rahotanni da ake fitowa na bayan fage na cewa abubuwa suna faruwa a ɗakin canza kayan ƙungiyar. Ƙwarai ko da gaske. Ole Gunnar Solskjaer ya bayyana cewar shi ya samu sauƙi wajen shirya ƙungiya da za ta samu nasara a karawa da irin ƙungiyoyi irin su Manchester City a wajen gida. Saboda a wannan lokaci yana da su Marcus Rashford, Daniel James, Anthony Martial wanda duka suna da gudu. Ya bayyana cewa kawai abin da sauƙi yake, zai ga an wasan su kwanta, an sun samu ƙwallo su fita a gudu a jefa nan da can a je a zara ƙwallo. Shi yasa ƙungiyar su bata sha wuya ba wajen doke ƙungiyoyi a wajen gida Old Trafford da kuma ma Manchester United din filin wasan da saboda salon su kenan dama. Yana da gaskiya, amma bayani guda ɗaya shine ko kafin mu je ga matakin kasuwar musanyar 'yan wasa da ya bayani kan United din. Bayani guda ɗaya shine togar 'yan wasan Manchester United da ma ƙungiyar gabaki ɗaya sun yi asarar shekaru 3 ne ƙarƙashin jagorancin Ole Gunnar Solskjaer. An bar su a baya. A wannan shekaru 3 an ga dubi abokan karawansu, kaga irin tafiyan da Arsenal ta yi ƙarƙashin Mikel Arteta, kaga Manchester City ta musu fintin kaune sa ba kusa ba, Liverpool ta ɗare can sama ta ba United tazara sosai. Chelsea ne kawai wannan gwagwarmayar da suke da su baya. Amma duk jerin ƙungiyoyin da ya kamata a ce suna goga kafaɗa da United ɗin wanda muka san suna goga kafaɗa da su duka sun musu nisa yanzu. Shine matsalan. An tafi an bar su a baya. Duk wannan bayanin Ole Gunnar Solskjaer aikin banza ne, amma bari ka ji bayanin da ya faɗa na gaskiya a daidai wannan lokaci. Ole Gunnar Solskjaer ya magana kan kasuwar musanyar 'yan wasa na Manchester United yadda take kashe kuɗi take cikin 'yan wasa. Ɗan wasa na farko da ya magana akan shine ɗan wasa Erling Braut Haaland. Ya ce kasuwar musanyar ɗan wasa da ta zo kafin ya dangana ƙungiyar ya ɗauki wani sanatar ho ya lalabi Manchester United ya ce musu ko ce fano Erling Braut Haaland. Ga ɗan wasa nan yana da nagarta ga iyawa kuma kuɗinsa ba wani mai yawa ba ne. Yace a lokacin kuɗin fansan Erling Braut Haaland euro miliyan 20 ne kacal kafin RB Leipzig ta sayi shi daga Molde. Daga nan kuma ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato RB Leipzig ne ta fara takar wurgani. An bai Ole Gunnar Solskjaer ya bayyana cewa a wannan lokacin ya ga United cewa idan har suka sayi wannan dan wasa akan wannan kuɗi kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Suka ƙi su ji, suka bayyana cewa akwai mutane da suke da shi wanda suka fita suka binciki wannan dan wasa kuma ba su gamsu da abin da aka musu na cewa dan wasa yana da nagarta ba. Ole Gunnar Solskjaer ya manta da zancen. Erling Braut Haaland ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Daga nan kafin ka ce mai ƙungiyoyi sun dangana suna neman sa kace-kace, su Juventus suna nan, su Real Madrid da Barcelona kamar da bayanai suka bayyana a wannan lokaci, har ma da PSG duka sun fita neman wannan ɗan wasa kankace ne ƙungiyoyi da yawa a nahiyar Turai, wanda idan har kai ga wannan mataki baka isa ka hana ɗan wasa yin abin da yake so ba saboda ya samu wannan kasuwa da yake buƙata. Yayi magana kan Jude Bellingham, ya bayyana cewa Jude Bellingham ya je filin wasa na Old Trafford. A wannan lokacin da ya je filin wasa na Old Trafford din, Ole Gunnar Solskjaer ya bayyana cewa ya haɗu da Sir Alex Ferguson, ya haɗu da shi karan kansa Ole Gunnar Solskjaer, Eric Cantona da kuma Brian Robson. Sun tattauna dangane da Manchester United da wannan ɗan wasa, sun tattauna dangane da harkar ƙwallon kafa. Kuma Ole Gunnar Solskjaer ya bayyana cewa a lokacin ɗan wasan yana sane cewa yana buƙatar lokacin murzali da lokacin shekararsa 17 ne. Amma ya riga jaddada masa cewa yana buƙatar isasshen lokaci na taka leda. Ole Gunnar Solskjaer ya bayyana cewa ya bai taɓa haɗuwa da wani matashin ɗan wasa mai shekaru 17 wanda ya nuna gogewa akan lamura kamar yadda Jude Bellingham ya gwada ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a daidai lokacin da ya dangana ƙungiyar ba. An samu irin waɗannan abubuwa da dama a Manchester United. Har gobe 'yan wasa da masu horaswa suka buƙata da dama a Manchester United ba a saya musu ba. Jose Mourinho har jibi bai samu Ivan Perisic da ya nema a wannan lokacin ba. Mai horaswa Louis van Gaal bai samu Thomas Muller da jerin 'yan wasa da dama da ya buƙata a cefano masa a Manchester United ba. To, Ole Gunnar Solskjaer ma ya cewar bai samu ba. Erik ten Hag ma har gobe bai samu 'yan wasan da yake buƙata ba. Kwarai da gaske. Kuma wannan bayani duka in ka ɗauko daga kan Erling Braut Haaland zuwa kan Jude Bellingham guda ɗaya kawai abin ke nuna maka cewar Ole Gunnar Solskjaer ya bayyana maka cewar ɓangaren da suke kula da maganan kasuwar musanyar ɗan wasa, shige da ficen ɗan wasa a ƙungiyar ba su san me suke yi ba. Kawai ya fito maka da wannan bayani ne ƙarar a fili. Yanzu irin Erling Braut Haaland ka kalle shi ka ce wai ka samu mutane da suka kawo rahoto akan su wai baka gamsu da shi ba. To ai gashi abokan hamayyan ku sun gamsu da shi sun kashi kuma kun garwar da ke takawa. Ku je fa ku ɗebo su Umar Baradan nan fa da su da Dan Ashworth su zo su shirya, in ba haka ba akwai damuwa. Yanzu ma an muku nisa, an tafi an bar ku a baya tun da daɗewa. Kwarai ko da gaske. Erik ten Hag mutum ne wanda shi ma a cikin ƙungiyar ta Manchester United akwai alamomin tambaya kan makomarsa. Dan wannan wato mun ji bayani da suka fito na cewar Roberto De Zerbi, Thomas Frank Da Southgate su ne mutanen da ake tunanin za a mai gurbin su, za a mai gurbin ƙwallon mai horaswa Erik ten Hag a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da ɗaya daga cikin su. To yanzu saboda Allah, banda Roberto De Zerbi, Thomas Frank, ka kalli ƙungiyar mana a Brentford, ka kalli Southgate a ƙasar shi ma kansa bai Southgate sai sun zo buga wasa da Ukraine bas wanda ba su iya kuma ba, zai saka 'yan wasa tsakiya wanda suke tare baya, defensive midfield a turanci, lamba shida guda biyu, ya saka 'yan wasan baya mutum biyar, defendu takwas, 'yan wasan baya mutum takwas ke bai san me yake ba shi ma. Roberto De Zerbi ne da sauƙi, amma shi ma sai kun biya kuɗin fansa, kuma a maimakon ku biya wannan kuɗin fansan, gwanda ku mai da wannan kuɗin cikin asusun ku, ku sai 'yan wasa da su. Kun sani na sani, ba wani sauran ɓoye-ɓoye, kawai shine bayani. An bayyana cewar Erik ten Hag, Manchester United tana sanar da cewar akwai ƙungiyoyi da dama a nahiyar Turai wanda suke kallon sa, musamman a ƙasar Jamus, wanda sun bayyana cewar Erik ten Hag bai rasa nagartansa da kuma iyawansa dangane da wannan aiki ba, shi za suke tunanin ɗaukarsa tabbas zai kawo musu ci gaba ko shakka ba. Ku bar shi tafi ku gani kafin ku samu irin sa, billahi lafiya kun sha wuya. In mu ne Barcelona ma sai mun riga ku ɗaukar sa. Mu tsallake waɗannan bayanai mu karkare ta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. An bayyana cewar mahukunta ƙungiyar idan har za su sauke kai, su ajiye girman kai a gefe, su yi biyayya, to Thomas Tuchel na iya dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, saboda Todd Boehly shi kansa ya bayyana cewa ya gamsu ƙungiyar ta Chelsea ba ta taka rawar gani tun ficewar mai horaswa Thomas Tuchel. Ya bayyana cewa tun a ƙarƙashin jagorancinsa ƙungiyar ne take taka rawar da ya gamsu da shi, yayin da a halin yanzu tabbas bai gamsu da rawar da kowane mai horaswa ke taka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba. Chelsea dai an bayyana cewa ko shakka babu tana ganin za ta iya cefano Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club, kuma tana kallon Victor Osimhen kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa da Victor Osimhen, amma bata gamsu da Ivan Toney ba ko shakka babu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci tana yunƙuri na ganin cewar 'yan wasan ta guda biyu, Raheem Sterling da Luka Modric, an samu tabbaci kan makomarsu, kuma bayanan sun tabbatar da cewar ɗan wasa Mykhailo Mudryk da Raheem Sterling sun kafe kai da fata kuma a shirye suke na ganin sun ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, sun taka rawa mai horaswa Mauricio Pochettino. Mu tara gobe Allah ya kai mu a daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai ko na kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.